Soja Boy yana kishi ne da 'yan Afirka. Wato records, idan aka yi Soja Boy shiru, to 'yan bayanmu ba za su san gaskiya ba, za su fahimci gaskiya ba, za su fahimci shi ne yake kan gaskiya, abin da ya faɗi daidai ne. Wato dole a miƙar da tarihi, a ga yadda tarihi yake. Amma kafin miƙar da tarihi, ya kamata mu tambayi Soja Boy wa'insu tambayoyi masu muhimmanci. Shine, Soja Boy, yaushe kake so za ka yi mana bayani akan mulkin mallaka, tunda kishin Afirka ne ya motsa? Ya kamata ka yi mana bayani akan kishin, akan illa da mulkin mallaka ya yi wa 'yan Afirka, ka nuna kishinka da yanayin da aka azabtar da iyayenmu shekaru dubbai, shekaru ɗaruruwa a nan Afirka, suna cikin ƙangi na bauta da zalunci. Ana sa musu sarƙoƙi a wuya da hannu da ƙafa, ba su yi laifin komai ba, ba su san laifin da suka yi ba, sannan kuma ba a gaya musu laifin da suka yi ba. Faɗa mana, yaushe ne kake so za ka yi mana lecture, ka dinga wayar da kan mutane akan zaluncin da Turawa suka yi da danniya da suka yi akan baƙaƙe na launin fata, da yadda suka dinga ɗiban iyayenmu suna sanya su a cikin jirgi kwale-kwale, kamar yadda ake danƙara kifi irin na sardine, haka ake danƙara su a kwale-kwale a tafi da su Turai. Waɗanda suka yi laifi ko ba su da lafiya, sai an je tsakiyar teku a zuba su a cikin wannan tekun. Duk yaushe kake so za ka yi mana wannan tarihin? Yadda ake ɗaukan iyayenmu yadda ka san dabbobi, dabbobin ma sun fi su muhimmanci, sun fi su mutunci. Ana sanya su a cikin keji, kejin da ba za ka iya miƙewa ba, ba za ka iya zaunawa ba, ba za ka iya kwanciya ba. Ana sa su a cikin kejin, a nan mutum in ya gaji, in ya ga dama ya mutu, in ya ga dama ya yi rai, haka haka za a tafi da su cikin Turai. Yaushe ne za ka yi mana tarihin The Door of No Return na Ghana, ƙofar da idan mutum ya shiga shi kenan an yi baibai da shi, ba za a ƙara ganin shi ba? Shi yasa ka samu ƙofan The Door of No Return. Idan mata ta rako mijinta suka yi sallama daga shi da a nan gurin, to kaman wanda aka sa shi aka bari ne, sun yi sallaman ƙarshe ne. Haka idan mata ta riƙo 'ya'yanta suka zo su yi sallama da mahaifinsu a Door of No Return, suka yi sallama da mahaifinsu, wannan shine gani na ƙarshe da za su yi wa junansu. Yaushe ne za ka yi mana wannan tarihin ƙofan? Ko kuma mata da mijin a tafi da su a gaban 'ya'yansu su yi baibai, su sallama da su, shikenan sun yi na ƙarshe. Ko kuma ita matan a gaban mijinta a yi sallama da ita, shikenan ta tafi ta. Yaushe ne za ka yi mana wannan tarihin? Bari mu dawo Bilal. Larabawa suna yin ƙabilanci, ba su haɗa sahu sallah da mutane da sauransu. Shin Musulunci ne ya ba su dama su yi haka, ko kuma su ne suke yin haka da ƙashin kansu, kamar yadda Turawa suke yin abubuwa da ƙashin kansu, da mu ma muke yin wa'insu abubuwa na wanda ba sa kyautawa da ƙashin kanmu? Musulunci ba abin da ya yaƙi da shi irin wariyar launin fata. Baka karanta tarihi ba ne, da ka karanta tarihi zaka san Musulunci ba a samu wani abu da ya yaƙi da wariyar launin fata ba irin Musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Ya ayyuhan nasu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu." Ya ku mutane, mu ne muka halicce ku min zakarin, daga namiji, wa untha, da mace, wato mace da namiji su haɗu su samar da al'umma. Wa ja'alnakum shu'uban, muka sanya ku al'umma, wa qaba'ila, da ƙabilu, duk mun sanya ku ne lita'arafu, domin in kan kun gani ku ringa gane junanku. In kai Bahaushe ne, ga dan uwanka Bahaushe gane shi, Bafulatani ne gane Bafulatani, Bature gane Bature. Lita'arafu, Allah ya shi san hikiman da ya sa mutane daban-daban. Ce inna akramakum indallahi atqakum. Sai Allah ya kulle ya ce wanda ya fi karamci, wanda ya fi girma a wurin Allah, wanda ya fi kima, ya fi nauyi a wurin Allah, shine wanda ya fi jin tsoron Allah. Sannan Allah subhanahu wata'ala yana cewa: "Wa min ayatihi khalqus samawati", daga cikin ayoyin Allah akwai halittan sama, "wal ardi", akwai halittan ƙasa, "wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum", da canji na harshe. Kai kai Chinanci, wancan ya Indiyanci, wannan ya Larabci, wannan ya Turanci. Allah shi ya sanya wannan abin nan din saboda wata hikima da ya abin nan, waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, haka da canjin fatan ku. Allah shi ya sanya ya abin nan domin wa'annan hikima nashi.
Min ayati khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lil alamin. Manzon Allah tsira da amincin Allah shabbata gare shi a shekara ta 10, hadisin da Jabir ya ruwaito, da zai hijira ya sa an tattaro mai dukkan al'umma, ya sa an yi shela cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai je aikin hajji. Mutane sun zo a wannan aikin hajjin. A rayuwar manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba a taba cika yadda aka cika a wannan hajjin ba, wanda shekara ta 10, wanda shine shekaran da manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yi hajji. Ai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi wata hutuba shahararriya wanda a cikin ta ya dunkulo dukkan saƙon da yake so ya aika masu muhimmanci a cikin wannan huɗuban tashi ya aika. Daga ciki ya ce, ala, ku saurara, inna rabbakum wahidun, Allahnku guda ɗaya ne, wa inna abakum wahidun, mahaifinku ubanku annabi Adam guda ɗaya ne. La fadla li arabiyyin ala ajamiyin, ku sani cewa ba balarabe bai fi kowane wanda ba balarabe ba. La fadla li arabiyyin li ajamiyin, balarabe bai fi kowane ba ajami ba. Wala li ajamiyin ala arabiyyin, babu kuma wani ba ajami da yafi balarabe. Ko wala li ahmar ala aswad, fari bai fi baki ba. Wala li aswad ala ahmar, haka baki bai fari ba, haka fari bai fi baki ba. Illa bi taqwa, sai da tsoron Allah. Sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce musu, ala qad hal ballagtu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, hal ballagtu? Suka ce mai, eh, na'am, na isar muku da wannan saƙon. Suka ce, eh, ka isar mana. Sai ya ce, falyuballigi ash-shahidu al-ghaiba, waɗanda suke nan gurin su gaya ma wanda ba sa nan gurin. Gashi nan yau muna faɗi, an faɗa mana, mu muna isarwa.